Hafsat Gandujen Kano kin biya.
Rumfar matayen Kano ga inuwar matan Kano, mai tallafi ga damina a birni har ma a karkara. Dabta Hafsa farar uwa, gwagwake ce dai uwa, kuma kin wuce bakuwa, ga mata sun taruwa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shiri na musamman wanda aka shirya shi akan taron liyafar girmamawa ga mata masu mukamai a cikin gwamnatin Kano da matan da mazajensu ne ke kan mukaman, taron da a tarihin jihar Kano ba a taɓa gudanar da irinsa ba. Wannan shiri dai an shirya shi ne daga ofishin babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Malam Abba Anwar, kuma guda cikin masu bayar da gagarumar gudunmawa a jam'iyyar APC, Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ya ɗauki nauyin kawo muku. Kamar yadda gwamnatin Kano ta himmatu domin ganin an daidaita kowane ɓangare a cikin gudanar da al'amuran mulki. Wannan ce ta sa mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bayar da kaso mai yawa ga ɓangaren mata domin bayar da gudunmawarsu don kada a bar su a baya. Mai girma gwamna ya baiwa mata mukamai daban-daban a cikin mulkinsa, tun daga kwamishinoni da masu bashi shawara, sannan mataimaka na musamman a gare shi da sauran manya-manyan mukamai a cikin harkokin gudanarwar gwamnati. Tsarin bayar da mukaman da gwamnatin Ganduje ta duba ta yi ya fara ne tun daga matakin jiha, kamar shugabar ma'aikatan jihar Kano da mace mai binciken harkokin gudanarwar kuɗi a jihar Kano, ga kwamishinoni mata da sakatarori da daraktoci a ma'aikatu daban-daban, ga masu bashi shawara na musamman da masu taimaka masa da sauran manyan mukamai a cikin gwamnatinsa. Khadimul Islama ya leƙa ƙananan hukumomi na jihar Kano da kuma mazaɓu, kamar yadda aka naɗa kansiloli mata naɗaɗɗu da kuma bayar da goyon baya ga zaɓaɓɓun kansiloli dukansu sama da 200, ga kuma shugabannin matan jam'iyyar APC da mataimakansu a matakin jiha da ƙananan hukumomi da ma mazaɓu dukansu waɗanda suka haura mutane 1,000 a jihar Kano. Wannan wata dama ce da gwamna Khadimul Islama ya kalla ya kuma baiwa ɓangaren mata domin taya shi aikin gudanarwar mulkin jihar Kano, kasancewar su ma suna da gudunmawar da za su bayar a cikin mulkin. Dalilin hakan yasa mai girma matar gwamnan Kano, Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, baya goyon marayu ta shirya taron liyafa ga matan da ke cikin mukaman a jihar Kano da matan da mazajensu ne ke da mukaman domin karrama su tare da nuna musu cewar lallai gwamnatin Kano ta maza da mata ce. A yayin taron da aka yi, shugabar matar jam'iyyar APC a jihar Kano, Hajiya Fatima Abdullahi Dala, ta yi jawabi wadda ta ce mata a jihar Kano ba za su taɓa mantawa da damar da aka baiwa ɓangaren su ba.
Kamar inda kuka sani, wannan taro Profesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ta shirya shi ne don nuna godiya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don kuma taya mu mu mata da muke cikin kunshin wannan gwamnati da waɗanda suke cikin kunshin jam'iyya a matakin jiha da matakin ƙananan hukumomi. Mai girma Profesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, muna godiya mutuƙa da gaske da irin wannan liyafa da kika shirya don godiya ga Allah da nuna da taya mu farin ciki da kuma gode wa ubanmu maganin kukanmu. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, jagoran gwamnonin Najeriya, gwamnan da ba a yi ba ba za a yi ba, gwamnan da ba a taɓa irinsa ba wajen gudanarwa da al'ummarsa ayyukan alkhairi, wajen kyautata mu'amalarsa da al'umma. Shi sa ko da wanne lokaci muke alfahari da kai baba, muke alfahari da ke uwarmu maganin kukanmu Profesa Goggo, muke alfahari da 'ya'yanki masu albarka, musamman musamman katangar sukari Dr. Amina, wadda ta gadon ɗabi'u na kirki, na arziki, na mu'amala. Kakaf ɗabi'un baba da Gwaggo babu abin da katangar sukari ta ajiye ta kwashe su kaf. Muna godiya mutuƙa da gaske. Allah ya ƙara sutura Profesa Goggo a madadin matan jihar Kano. Mun gode, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi.
Bayan jawabin maraba tare da godiya daga bakin shugabar mata ta jihar Kano, sai Hajiya Yohana Buba, shugabar mata a jam'iyyar APC shiyar arewa maso yammacin Najeriya, ta gabatar da nata jawabin a yayin taron.
Wannan makasudin taron da ake yi, ana yin taro ne duka saboda mu. Mu da aka ba mukamai muna bacci, aka tattashe mu aka ba mu mukamai, saboda mu ake yin wannan taro. Abin da nake so in shaida muku a yau, yau rana ce wacce za a gaya wa duniya, dama an daɗe ana gaya duniya. Baba Ganduje, Baba Ganduje, Baba Ganduje tushe ne.
Baba Ganduje babu abin da za mu gaya masa sai dai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi. Amma kafin na ce komai ina so roƙi mata, dan Allah mata, dan annabi, dan Allah mata a riƙe amana. Mata ku riƙe amana, mata a riƙe amana, mata idan zaɓe ya zo a riƙe amana. Mata ana cewa mu masu amana ne, dan Allah mata a riƙe amana, a jaddada amana.
A yayin taron da aka yi an gudanar da wasanni da al'adu na ƙabilu daban-daban waɗanda aka gayyata. Kasancewar gwamnatin Ganduje ba ta nuna ɓangaranci a tsarinta.
Ajejin jirin dị na-agba egwu Fatima were gbara ya, Fatima gbawago akweke obodo.
Lórí.
Kádé pẹ́ lórí.
Kádé pẹ́ lórí.
Kí bàtà ó pẹ́ lẹ́sẹ̀.
Bayan nan kuma uwar gidan shugaban jam'iyyar APC a Kano, Hajiya Zainab Abdullahi Abbas, ta ce tun a tasowarta kuma a Najeriya ba a taɓa gudanar da taro makamancin wanda aka yi ba.
Kamar yadda na gaya muku, Gwaggwa ta karrama mata. A wannan gwamnati an yi famanan sakatarori mata babu adadi, wanda ni na san ba a taɓa yi ba. A wannan gwamnati Gwaggwa ta tsaya mana a kowace local government an zaɓo mace uku uku an sa ta a cikin ƙunshin shugabanci na ƙaramar hukuma. A wannan gwamnati Gwaggwa an yi SSA mata ba adadi, an yi SA mata ba adadi. Sannan kuma ba wai tana ba da mukami ta ce je kana yi ka ba, wallahi Gwaggwa duk wanda ta ba mukami ta san sunan shi, ta san shi. Kuma tana mu'amala da shi kamar ɗan cikinta, tana mu'amala da shi kamar ɗan cikinta. Kowanne ta ja shi a jikin mu shaida ne, kuma duk wanda yake shigowa gidan nan zai gani. Duk wacce ta ce yau aka ce tana da ruwa da tsaki to ta zama 'yar gida, tunda muna gani za ki zo ki shiga ki fita, komai da ke za a yi, za a kira ki a hira da ke, a yi shawara da ke, ba ta cewa wai kai baka isa ba ko wani abu.
Da yake batu ake na mata, kwamishiniyar harkokin mata da walwalar jama'a a jihar Kano, Dr. Zahra'u Muhammad Umar, ita ma ta gabatar da nata jawabin a yayin taron.
Wallahi Kano 'yan aljanna ne a harkar siyasa, mu gode Allah, ba matan ba har mazan, duk mun gode saboda irin ɗimbin ayyukan da aka kwankwatsa mana a jihar Kano. Ina muku albishir mata, gwaggon Kanawa ta nemi muku albishirin auren zawarawa. Ta nemi muku albishirin auren zawarawa. Ta ce kowa ma ya kauce, da kanta za ta yi auren zawarawar.
Yayin da ake ci gaba da gudanar da taro, sai uwar gidan gwamnan Kano, uwar marayu da masu iyaye a Kano, Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, ta yi nata jawabin, wadda ta kalli muhimmancin mata da kuma yadda za a shigo da su cikin gwamnati domin amfana da ilimin da suke da shi don amfanar da jama'ar jihar Kano. Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ta ce jihar Kano ta yi dace da samun uba mai karɓar shawarwari daga mata domin ci gaban al'ummarsa.
Yau daɗi ya tabbata a jihar Kano. Yau daɗi ya tabbata a arewacin Najeriya baki ɗaya. Domin wannan rana ba ƙaramar rana ba ce. Rana ce wanda Allah Ubangiji ya tabbatar mana da ita. Rana ce wanda mai girma gwamna Khadimul Islam ya sahale mana da ita. Rana ce da mun daɗe muna tunani, muna so mu fito mu nuna farin cikinmu da godiyarmu, domin masoyinka da shi yake gayyatar ka ce zo mu yi. Khadimul Islam ya san darajar mata. Khadimul Islam ya kambama mu. Khadimul Islam ya ɗago mu. Abinda ba a taɓa yi ba a tarihi na jihar Kano, ko kuma in ce a tarihi na Najeriya mu ta Arewa. Mata zunzurutu muna da mata guda 8, cikakku, ‘yantattu, tatattu, ‘yan amana, wanda su suke da jam'iyya a hannunsu a matsayin jiha. Bai tsaya a nan ba, sai da aka tato aka ɗauko mata shugabanni 88 da su da mataimakansu. Wannan shugabannu na ƙananan hukumominmu ne 44. Sannan aka ɗauko mata 968.
Mazaɓa, kowace mazaɓa shugaba da mataimakiya, kowace mazaɓa shugaba da mataimakiya. Khadimul Islam bai tsaya a nan ba, sai da ya tabbatar a ƙananan hukumomi an ba mata matsayi. Aƙalla idan muka haɗa da wanda suke ba da shawara da wanda suke aikata-aikata a ofis daban-daban, sai da Khadimul Islam ya tabbatar an ba mata 352. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, domin a yanzu nan idan muka duba dubbunan mata da suke cikin harka ta siyasa, suke cikin harka ta mulki a jihar Kano, to wallahi ni ina jin Kano mun zama na ɗaya. Mun zama na ɗaya. Mai girma gwamna, muna ƙara godiya. Muna ƙara godiya saboda da aka tashi ma za a naɗa shugabar ma'aikata ta jihar Kano baki ɗaya. Ya lalubo, ya lalubo, ya lalubo, sai ya ɗauko barista. Alhamdulillahi. Barista Binta Lawan gata nan a zaune, ita ce shugaba ta ma'aikata gabaki ɗaya ta jihar Kano. Akwai wanda ake cewa Auditor General, mai tajewa da lalewa da tacewa, ta tabbatar duk wani abu da ake da kashe-kashen kuɗi da sauransu da ake yi a jihar Kano, a ma'aikatu da sauran wurare, an yi su daidai yadda ya kamata. To wallahi mai girma gwamna bai tsaya a nan ba, sai da ya zaƙulo mana mace. Alhamdulillahi. Hajiya Amina tana nan, ita ce Auditor General ta jihar Kano, sannan ga kwamishinoni daban-daban, ta sakatarori, ta Director General, ta Managing Director, kowane irin kujera aka faɗi sunanta a jihar Kano. To in Allah ya so ya yarda, mai girma gwamna ya ɗora mata a ka. Alhamdulillah, me za mu ce masa sai godiya. Ga munan mata ɓangare daban-daban yadda ka samu. Kuma wallahi Baba Ganduje, ina so in tabbatar maka, matan nan namu, ko kuma in ce iyalan nan naku, 100% kan mu a haɗe yake. 100% kan mu a haɗe yake, insha Allahu. Duk abin da ya taso, Baba Ganduje, za ka same mu masu biyayya. Duk wani abu da ya kamata mu gabatar domin tabbatar da ci gaban jihar Kano, Baba Ganduje, in Allah ya so ya yadda, za ka same mu a kan gaba.
Jawabi kenan daga bakin Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, wadda aka fi sani
Kanan dai taka ce bar su gyare su ta hayaniya. Zama aka ribiwa yake ta maɗi ko tsamiya. Za ka maimaita Kano, Baba Ganduje, dan mun gwada ka kariya.
Ke ce dai uwa, First Lady, kin wuce bakuwa.
Farar uwa.
Mata na godiya da ta Hafsat Gandujen Kano kin.
Duka-duka a nan wannan shiri ya zo ƙarshe. A madadin babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Malam Abba Anwar, wanda aka shirya shirin daga ofishinsa, sai wanda ya ɗauki nauyin kawo muku, Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda ke hana idanunsa bacci domin bayar da gagarumar gudunmawarsa a gwamnatin Ganduje. Ni da na gabatar, Abubakar Murtala Ibrahim, ke cewa mu haɗu a sabon shiri na gaba idan Allah ya yarda. Bisalam.
Adam ta Hafsatu jaruma, a mata na kanan sun sallama, waye zai musu takama, dan ke ake musu hidima, ko ina ja su sai sun dunguma, gogo mai ilimi mai hikima, an san ki da tausan al'umma, a kine wa marayu hidima, na ƙasa su ma kin girmama, sutura da abinci gare su ma, lafiya kin ɗauki kular su ma, da foundation mai hidima. Ganduje Foundation mai gudunmawa ga agaruma, da ana ta kiran ki da damina.